Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Wannan aya akan ta za mu tashi ranar Talata. Za mu duba abin da malaman tafsiri suka faɗa, amma ba ni na ɗauko daga tafsirin ba, shi malamin ne ya kawo bayanan malaman tafsiri, kuma suka ce an yi ittifaki, malaman tafsiri gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa ayan nan tana magana ne akan hubbun nabi sallallahu alaihi sallama. Za mu ji a hannun malamai. Kaga yanzu idan wani malami ya ce babu a cikin Alkur'ani, to ahalus sunna inda gaske suke yi sai su ce malam wane ya yi kuskure. Ina fata ana fahimta. Amma an ce nan muka faɗa aka yi ta rigima, muka ce abun ba daɗi, amma sai dai mu yi haƙuri, haka yake. 'Yan ɗariƙun sufaye sun fi ahalus sunna son annabi. Aka ce wai yanzu ni ma na zama, to sai me kuma dan na zama? Sai me a ciki? Ga shaidodi, ga dalilai suna daɗa bayyana. Mutum wai ya daddage ya ce maka babu ayar san annabi, to akwai ta kishi, ai shine kishiya ko? Idan mutum ya ce maka babu ayar da ta ce kai wanka, ai yana so ya mai da kai kazami ne. To za mu jin Allah ya kai mu, muna fata Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, nastaghfiruka wa natubu ilayk.